Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke biye da mu, gani ga Bahagon Ali Kawoji. Bahagon Ali Kawoji kenan a jihar Kano. Bahagon Ali Kawoji dai kun san waye Bahagon Ali Kawoji. Amma za su ce wai a da. Dan yanzu Bahagon Ali Kawoji za a ce ka fara zama masta kai ma. Ka san an ce wai masta. Ka tara wato yara a ƙarƙashin ka, ko ba haka ba? Ka fara tsufa fa kenan. Haka ne?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, masoyan mu na faɗin duniya, ina ga da kowa da kowa da fatan kowa na lafiya. Mai magana ne Bahago Ali Kawoji ne, mai gidan Songon. Shi ka magana, baban Songon.
Baban Sangon.
Ka magana.
Eh.
Eh.
To Bahagon Ali Kawoji, akwai Muhammad Diye Diye wanda ya ce a baka ₦5,000 tun kwanaki. To yanzu gashi Allah ya sa mun haɗu da kai, sai yanzu ne muka samu dama, wanda ya ce a baka wannan ₦5,000. Me za ka ce wa Muhammad daga Diye Diye wanda ya ce a baka wato ₦5,000?
To, Muhammad daga Didi, na ga sako kuma na gode ƙwarai. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri, Allah ya rufa asiri.
Gaskiya ne.
Allah ya ƙara ma dukiya albarka, Allah bai dan jaudi barki metti ƙwarai sanni fa muhimmi ma. Allah bai dan jaudi barki metti ƙwarai.
Miyeti mun gode ƙwarai sosai kenan ko?
Mun gode ƙwarai, metti ƙwarai, Allah su sirri.
To Bahagon Ali Kawoji dai ga ka a jihar Kano, wannan damben sarauta da ake yi da yawa ana ta ganin cewa abu ya to ya to ya to gangara, za mu ce ba mu sani ba, Bahagon Ali Kawoji ya yi shiri na cin wannan sarauta ko kuma kare ko wasu ne muke so mu ji.
A'a, ayin Allah ya sayar da kamar yana rako su, to su wa zan rako?
Eh, a'a, ai ka gaya mu sani ba, ka ko wasu.
A'a, in Allah ya sayar da, inda Allah ya kaddara, ai din dai ni a gulma duk wanda ya ci ai kamar ni na ci.
Yawwa.
Ka fahimce ni?
Eh.
In ma kuma ni din na ci, kamar su ma waɗancan su kamar duk mu dai abinda fatan mu Allah dai sa ta dawo mu gurma.
Su suka Ta dawo Gurmaɗa sarauta.
Duk wanda zai ci shi ci.
To yanzu sai aka ce yanzu a Gurmaɗa kai a sarranka aka ce a fita da mutum ɗaya, za ka so a bayar?
In dai Gurmaɗa na amma. A'a, ni wallahi duk wanda an ka basuwa, alhamdulillah. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Duk wanda an ka ba, in dai Gurmaɗa na ban da matsala. Ka fahimce? Saboda ai ko ban misali ni ban ci ba, in wani ya ci ciki, to baɗi muna da rai kuma again za takara za a koma yi. Kuma haka nan in ina rabon ci zan ci, sannan ko wanda nika so ya ci kuma again bai ci ba, to in ga wancin rai kuma again shi ma zuwa baɗi kuma takara za a yi. Ka fahimci zara?
Kana ganin ko Gurmaɗa ɗan ƙasa aka ce an tsayar kaya da zai
ko ko shi in an kai in ta ya kamata ya ci, ya dai ci, inda Gurmaɗa ya ci, ko wane ne zai ci ci. Banda duk wani wani nika so ya ci, ban so wani ci, inda Gurmaɗa na duk wanda Allah ya ba ya samu, saboda ai Allah ne ka ba su ba mutum ba. Tunda in mutum na ka ba kai na, ai ni na so ni din in ci.
Kai ɗin ka ci ba?
In maganan gaskiya ko.
Eh.
To amma da yake komai na Allah na, duk wanda Allah ya ba ya ci cikin mu duk guda ta mu dai da dawo Gurma dai.
Sai ya kaga Bahagon Ali Kawoji ya sha rawani.
Eh?
Ya an ga ka sha rawani.
Ai don Allah.
Eh.
Allah baba an bari yau ba cikin farin ciki nake ba wallahi.
To me ya faru?
Wallahi baba.
To me ya faru?
Wallahi abin da ya kawo, abin da ya hana ma damben Songon ayi shi kenan. Wallahi yau gida an muna babban rasuwa a gida.
Allahu akbar.
Wallahi babana shi ya kare.
Shine ya rasu.
Wallahi shi ya rasu, 'yan babanmu shi, yayan babanmu shi ya kare wallahi. Wallahi babana shi ya kare.
Eh. To da farko mu ce ya haƙuri tukun.
Wallahi shi ya hana damben yau Songon da Auta Mama a yi. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Amma duk abin da za a damben mu duk da su ma waɗanda masu faɗin maganganu suna cewa ƙarya ne, ƙarya ne. To in banci rashin hankalin da mutane, wane ne zai ƙarya da rasuwa? Sannan ko rasuwa kuma ka yi ƙarya da babanka. Ana ƙarya da rasuwa, sannan ko ka yi ƙarya da rasuwa kuma ka yi ƙarya da babanka, yana yiwuwa duk wanda adda hankali? Eh? To abin da ɗaya ya hana damben a yi shi kenan. Amma in Allah ya sa yadda za mu yi ƙoƙarin mu koma gida gobe insha Allah rabbi.
Za a je gurin wannan rasuwa.
Yawwa, wallahi Allah.
Kuma idan aka je aka dawo insha Allah. Eh?
Allah bari, wallahi abubuwa da sai a hankali, Allah dai.
To da farko mutanen duniya suna jin wannan rasuwa da aka yi, za mu ce da farko ya ƙarin haƙuri.
To hankuri kan muna nan muna ta yi. Hankuri muna nan muna ta yi.
Wato Bahagon Ali Kawoji, akwai wani abu wanda yake ba ma mutane mamaki, wanda da yawa za su ga cewa yanzu kai kamar ma duk yawancin wani jarumi kai ka haƙura da shi tunda ka zo ka Sangon ya tare ma fagen yaƙi. Kamar kai wani jarumi ka haƙura ko me gwanda ka tura Sangon ya tare ma wannan
To yawa, gwamnati da mana kai mai irin wannan tambayar, don dama akwai masu faɗin bayana waɗannan maganganun, masu faɗin kusa garan kamar irin jama'a masu tsokana na dai. To ku fahimci waɗanda ba su sani, bari in buɗe musu ƙofa.
Labari, eh.
Bari in buɗe musu ƙofa su san halin da ake ciki. Abin da kasa suna gani kamar ko ban son dambe yanzu, Ba wannan ne ba. Ku fahimci abin da nika muku bayani. Bakin ne da aka dambe, duk yadda aka dambe na yi, sannan har ila ga yanzu ina nan ina gai. Tunda ba wani rashin lafiya gare ni ba abin da zai hana min, ba wani rauni aka yi min ba wanda zai hana min yi dambe. Har yanzu duk damben da aka tunanin a yi, har gobe ina yi, babu wanda ban iya dambe shi sai dai bai niyya ba. Ya dan dambe dai. Babu wanda ban iya dambe shi sai dai bai niyya ba. Sannan ko yanzu ko sani babu dan damben da ka haye min garaje. Tunda in ka haye min ba daidai ba, ba shi ka zan yi.
Mutum ɗaya ne dai wanda aka ce Allah ya baka sa'a wanda ka bige shi a Maraban Nyanya, Sarki Alƙanin Bello Gidigwa, wanda aka ce Bago Alkawuji ya ji labari da zai zo nan ban sarauta, aka ce ka tura leta ya ba da haƙuri da Allah ba sai ya zo ba kawai ya bari ba sai ka zo ba.
Ai ma rashin tawa ai ban ma ji daɗi ba.
Eh?
Rashin tawa ai ban ma ji daɗi ba, rashin tawa.
A rashin tawa baka ji daɗi ba. To saboda me kace haka?
Saboda ai na har na ga irin abubuwan abin kisa, irin kisa Ba ba ba.
da ka lissafa irin kisan da zaka yi masa? To
bele ma gani ga Songon ga dogon dogon. To Allah, to ta zai shiga wannan wurin ga uku ya hita?
Kana ganin in ya shiga nan tsagar bayan da za a iya fita?
In ya shiga wani wuri ya hita, kan wani wuri kan bai hita.
Akwai fa sunan da ake sa Gidigwa motar yaƙi, baki faɗuwa baki karo.
Ko menene yake?
Eh.
A'a. Dole bari. Kana ji ko?
Eh.
Abinda ka sa suna ganin kaman ban son yin dambe yanzu. Tunda ni na riga na yi dambe, sannan kuma yau ina nan ina gayi. Na riga Songon abin nan, to yanzu shi Songon din tunda ya riga ya taso. Ka fahimce ni? To dole ni in dan ɓoye saboda shi kuma in dan bashi dan suna. Ku fahimci abin da nake muku magana. Da mutane nake magana, kowa Yawwa, masu ganin laihina da waɗanda ma ba su ganin laihina.
Kowa supporter na duniya kenan.
Masu dai ganin laihina, musamman masu ganin laihina. Ban dambe yanzu. Ba wai damben da ba na so kuma ko kuma ba wai iya har gobe duk damben da kuka tunani ina yi har yanzu ban wasa yi nai. To amma tun da yaro na ne, to ni kuma ina son ne in dan ɓoye kaina kaɗan, shi kuma in dan bayyana shi.
Ya bayyana. Eh. To yanzu ya kake ganin tasirin bayyanarsa?
Wani a wallahi yanzu ko yanzu alhamdulillah kuma ana na a gayi don ba a yi komai ba dai.
Au ba ma yi komai ba?
Kuma in Allah yawancin rai kuma Allah ya ba mu rai da lafiya.
Wai tsaya
To ba a yi komai ba. Don in Allah ya so da irin zuwa baɗi son ina tunanin Allah ya so ina fatan ma sai an daga Songo, sai an tada hannun Songo haka. To babu wani mai taba shi.
Babu wanda zai iya zuwa ya kama shi.
Taba shi. In Allah ya so yadda.
Bangaren Kudawa ko har Jamawa?
Musamman ma Jamawa, Kudawa ma su ba batun, saboda tsakanin akwai zumunci.
Akwai zumunci? Akwai maja ko?
Akwai zumunci tsakanin.
A majar da ya ne akwai maja.
A tsakanin da Kudawa akwai zumunci, a bata dai akan zumunci dai.
To yanzu me ya fi faranta ma rai a wannan wasan da ake yi da dambe?
Wane? A gaskiya abin da ya faranta min rai, yan wasanmu na Gurmada sun ba mu haɗin kai. Kuma duk wani zarumin da ake tunani na abin a zo a gani ne a harkar dambe, misali mun tamu. Kuma abin da musamman kuma abin da ya bani farin ciki, yawancin mu duka matasa ne. Ka fahimci Hausa ta? Duka matasa ne. Irin shugabannin mu su Garkuwan da su Dogo Mai Takwasara ba su taho ba. Amma duk yawancin su matasa ne.
Kuna ganin za ku iya ja da yaƙin nan?
Daga warin mu abin da ya ƙasa. To kaga su yancan mu su manyan namu mun ce musu ba su ma huta.
Sarauta ta da hannun yara.
Su hunta, in Allah ya sa da mu za mu an sota. Mu kuma shi da Birnin Kebbi.
Ta.
In Allah ya sa da abin da ɗani yayi bani farin ciki kenan. Sannan duk da kuma duk wani zarumin da ake ji da shi Gurmada mai dambe a gani, mai abin ƙwarai da Gurmada ya halaro ya zo Yana nan.
Yana nan.
Kuma ya zo ya yi nashi ƙoƙari ne, kuma yana ana bisa gayi. Tunda ko yanzu in Allah ya so da muna waɗanda na rage mana mutum 11. Ka fahimci Hausa ta?
Mutum 11.
11 suka rage muna. Ka fahimci Hausa ta?
Haka ne.
To ka ga ko yanzu dai cin mutum 11 Gurmada, ka san dai ba ƙaramin.
Amma kuma ana tunanin cewa za ku iya haɗuwa a junanku saboda yawan ku.
A'a, a'a, ba mu haɗuwa a junanmu. Ai mu mun ka sani da za mu yi abin nan wa junanmu.
Ok, za ku raba ku bawa wanda za ku bawa.
Za mu daidaita wa junanmu. Eh, ka fahimce ni?
To masu kallon mu, kuna jin mu da Bagon Alkawo.
Eh, mu dai fatan mu dai sarauta ta dawo Uro.
Ta dawo Guro.
Uro.
Guro. A Guro ko Guro?
Uro. Uro.
Eh, Uro.
Uro. Minon ko min jiɗi melon o warta Uro. Nder Uro.
Ta.
Nder Uro. Alhaji Ɓooyi Caygiri Bagudo. Ɓooyi Caygiri, Alhaji Ɓooyi Caygiri, a bi doka Bagudo. Insha Allah Rabbi, min koccanima alƙawali, melon o sey warti Uro. Fukkina hakkilo maɗa.
To,
min jiɗani kenan. Alhaji Usman Malafin. Fukkina hakkilo maɗa, in Allah jaɓi melon o sey warti Uro. In Allah mawɗo jaɓi. Mai baba professor, uba kaka na Gurmada. In Allah so yadda za ta dawo gida.
Sarauta.
Alhaji Yahaya, shugaban Gurmada gaba ɗaya kwata-kwata. Sarautar nan za ta dawo Uro.
To.
Alhaji Sani Birnin Kebbi sarautar nan ulo Alhaji Sani mai Yawuri, Alhaji Sani mai Royal, sarautar nan za ta ɗauke Alhajin kowa da kowa kenan. Hannun dama kenan kare baka ba. Sarautar nan za ta dawo in har mai duka yadda. In Allah ya sa yadda kuma abubuwan da kuke kuna yi muna na farin ciki kuma na taya mu da na abubuwa da na alheri duka, to kuma muna gani kuma mun gode, Allah ya saka da alheri.
To masu kallon mu, kuna jin mu da Bago Alkawoji. A nan muka kawo ƙarshen wannan tira. Muna sai da maganin sanyi da maganin basir da shaddodi da takalma da maganin ulsa. Maganin ulsa mu garanti da ikon Allah. Insha Allah rabbi za ku iya samun mu a lamba 081 45 39 63 33 a koda yaushe. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Fatan alkhairi. A kai akwai maganin gyaran gida. Eh, akwai kuma riguna na yan dambe, akwai ta Bago Alkawoji mai kyau, akwai ta Sangon, akwai ta Dogon Dogo, akwai ta Autan Mamman, akwai ta kai duka ta ɗan damben da kake so a Najeriya zaka same ta insha Allah rabi. Kuna da tare da M Kano TV, Musbahu Kano, kamar yadda ku kula a koda yaushe. Fatan alkhairi. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, gani ga Sangon na Kawoji. Sangon na Kawoji dai, da farko dai za mu ce Sangon ya haƙuri tukunna, saboda a yau kun ji a wato kanin baban shi Allah ya masa rasuwa a wato nan jihar Kebbi, wanda ba da daɗewa ba insha Allah rabbi Sangon zuwa gobe zai tafi gida don ya je gurin wannan ta'aziya. Ya ƙarin haƙuri?
Allah, alhamdulillah.
To da farko me zaka cewa mutanen duniya da wannan rasuwa da aka yi maka?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai ka ɗaga murya.
Mutanen duk duniya ga baki ɗaya, ina kowa fata alkhairi, ban da kowa ba. To masoyanmu na faɗin Najeriya ga baki ɗaya waɗanda suke su shiga dambe yau an sa, to Allah ya yi abin da za a yi, dambe bai yi ba. Sai ku ƙara haƙuri, ko ba yau ba akwai wata rana.
Gaskiya ne.
Eh? Gaskiya an samu matsala ne a bisa wanga damben da za a yi. Allah ya yi abin da zai yi, kaga dambe an fasa shi.
Haka ne.
Saboda haka da Allah ku yi haƙuri, waɗanda aka ɓata ma rai su yi haƙuri, waɗanda kuma suke ji ai babu komai su ma su ƙara haƙuri, akwai gaba.
Haka ne.
Ko ba yanzu ba. Nan gobe in Allah ya sa yadda zan je gida, za mu je ta'aziyya in Allah ya sa yarda. Amma nan da kwana 4 za mu dawo. Kuma ina dawowa in Allah ya sa da yadda Ubangiji, ran da na dawo gari na hawa sai zan yi, za mu yi dambe da shi.
Za a ci gaba da inda aka tsaya. To Sangon, akwai bayan Allah wanda suka ce akwai Umaru Abdullahi mazaunin Kordebuwa wanda ya ce a baka naira 4,000. Sannan akwai Aliyu Haruna Kebbi, shi ma ya ce a baka 1,500. A wayannan bayan Allah me zaka ce musu, Sangon?
Haruna.
Eh, Umaru Abdullahi.
Umaru Abdullahi.
Yawwa, mazaunin Kordebuwa ba?
Eh, to.
Sai kuma Aliyu Haruna Kebbi.
Umaru Abdullahi mazaunin Kwadebuwa. Na gode, na ga sako ya iso inda nake. Na gode, na gode sosai. Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara wadata. Na gode. Sai Aliyu Haruna ina kai ma ina godiya da kyautar da kanmu ya iso gare ni, godiya nake.
Aliyu Haruna.
Allah ya ƙara arziki da wadata. Allah ya bar zumunci.
Gaskiya ne. To masu kallon mu, kun ji mu da Sangon sakamakon a kun ji rasuwa dai aka yi mishi, wanda zai tafi gobe gida idan Allah ya kai mu. Yana yi wa masoyansa fatan alkhairi da cewa kai su ga wannan wasa ba a yi shi ba sakamakon wannan rasuwa da aka yi mishi. Kuma Allah suwa da kamar yadda muka gaya muku a baya, ku biyo mu, akwai gagarumar hira da za mu yi da Sangon ta awa 1 in Allah ya da shi lafiya har can gidan TV zai za mu gayyace shi na M Kano TV kamar yadda kuke kallon kowane ɗan dambe. To shi ma in Allah da zai je wannan gidan MTV. Kar ku manta muna sai da maganin sanyi da maganin basir da maganin ulcer da shaddodi da takalma. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube, M Kano TV. Ku ci gaba da biyo mu a koda yaushe. Fatan alkhairi ga masoya na faɗin duniya. Akwai magani kuma idan na ɓangaren gida, shi ma mutum ya mana waya, in Allah da zai karɓi wannan magani in Allah da. 081 45 39 63 33. Fatan alkhairi da kowa da kowa. Bara mu gama, za ka gani, bara ka gani, kallo nan. A masu kallon mu da sauraron mu, gani ga Alasan. Kwana 2 za ku ga ba ku ganna ba masu kallon dambe. To wallahi na gama da wani dan albarka mai mota ya kwashe ni. To amma Allah ya sa da sauƙi kuma muna dawo. Yawa, akwai bayan Allah da suka ba da sako, kamar akwai Abubakar Wannawa one side one side, ya ce a baka naira 5,000. Sannan akwai Musa Mai Gari, shi ma ya ce a baka 5,000. Sannan akwai Kabiru West Tudun Murtala, ya ce a baka 2,000. Sannan akwai Ibrahim Tasiu Tebran Nijar, wanda ya ce a baka naira 3,000, wanda ya ba wa Al'amin ya ce a baka tirran nan.
A shine yanzu gashi sai yanzu na dawo, me zaka ce musu?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masoyan mu na faɗin Najeriya, yana kowa fatan alkhairi, ban iyala kowa. So musu ba wai ba abin da yake sai ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya taimaka. Na gode sosai.
Alhassan, gashi gobe ta ɗaukar Bahagon Umaru wasan sarauta. Ya kake ganin wannan wasan?
To ai ka san dan bas ko ba haka ba? Mu dai kawai a taya mu da addu'a, Allah ya ba mu rabo sa. Gaskiya dan mu yanzu mun riga mun shirya mu. Ko ta yi ko kar ta yi, a shirye mu dai kawai fatan mu nasara, in ba mu da nasara Allah ya raba mu da shan wahala.
Amin. Muna sai da maganin sanyi da maganin basir da shaddodi da takalma da maganin ulsa. Ni ne na.